Ya ce mace tana fita sau 12. Na farko za ta fita don neman ilimi. Idan mijinta ya ce ba zai ba ta ilimi ba, kuma ba zai koya mata ba, kuma ba ta san tauhidi ba, ba ta san imani ba, ba ta san hukunce-hukuncen sallah da tsarki da wankan janaba da hukunce-hukuncen jinin nifasi da haida da abubuwan da ya zama wajibi a kanta ba, to ko baya so ko bai yadda ba, dole ta fita. In ta fita bata saba Allah ba, ko da izininsa ko ba izininsa, tunda an ce ya koya mata yaƙi, ya ɗauko mai koya mata yaƙi, kuma ya bata cikin jahilci, kuma wannan abin shi za a tambaye ta a lahira. Kuma ku anfusakum wa ahlikum nara, bai amfani da ita ba, to wajibi ta fita. Hakanan harkar lafiya, sai zama mijinta rashin lafiya ya same ta, ana buƙatar aje asibiti da gaggawa, to nan ba a da buƙatar lalle sai miji ya ba da izini, domin ceto lafiyar ta za a yi. Ko wannan emergency abubuwa, ko ana gobara a gida, wuta ta tashi, sai ta kira miji a waya, "Alo mai gida, ana gobara, fita." Ha. Ko aka nemo wani ceto, ko yaro ya sha wani abu, za a fita da shi asibiti, ko wani abu dai kawaris ya zo, wani abu na hatsari, wannan duk ba sai ta nemi izini ba. Ko aka aiko mata cewa mahaifinta yana nan yana cikin yanayin mutuwa, kuma ya ce ta zo za su yi sallama, sai ta buga miji ko mahaifiyarta. Duk irin waɗannan abubuwa ya kawo su waɗanda za su sa mace ta fita, ko da mijinta bai izini ba kuma ta saba Allah ba, domin abubuwa ne na emergency waɗanda in ba a fita ba za a iya asarar rai, ko asarar lafiya, ko asarar dukiya. Ko miji mai hankali ma ai ba zai faɗa akan waɗannan ba. Amma akwai fita na sharholiya, za ni biki, biki ba zai ƙare ba, za ni suna, a gane, zan je in ga ƙawata, zan je in shana, ana wani taro zan je. A wannan sai ka yi izini, tunda baka san me za a yi a gurin ba, kuma rashin zuwa ba zai cutar da ita ba, la a addini wala a rayuwa. Akwai abubuwan zumunta, ta ce ta ga iyayenta ko sau ɗaya ne a wata, ta gaishe su, su yi zumunta. Wannan kai ma ya kamata, kai kamata ka ɗauke ta ku tafi tare, ka raka ta ma. To kaga ashe kenan akwai abubuwan da ba su da buƙatan izinin miji, saboda abubuwa ne na gaggawa. Wataƙila ma shi mijin kamata ya ce mata duk abin gaggawa in ya taso, ko ba na nan, na miki izini ki fita. An daɗe ana kawo wani hadisi wanda ba shi da inganci cewa wata mata wai mahaifinta ba shi da lafiya, mijinta ya yi tafiya, wai ta aika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta bi mijinta. Aka aiko uban ya kamu da rashin lafiya, aka aiko ya rasu, aka aiko an yi jana'izarsa. Wannan hadisin ba gaskiya ba ne.
Insha Allah tabarakallah.
Al'asulu kenan in mace za ta fita ta nemi izinin mijinta. Amma akwai abubuwa na emergency waɗanda ba sa buƙatar izini, domin ceto rai ne ko ceto lafiya ko kuma tsira ma da lafiya.